MG Boy Recorder.
Aminiya, ya aminiyata, farin cikin ki ba za ya zama kuka ba.
Farin ciki na abin yabo na, inda muna tare ba za ka ƙara kunci ba. Ba za ka ƙara kunci ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Haruna Akarada daga Fast TV Hausa. Na gane da gagarin biki da aka yi aka ɗaura aure a masallacin Alfurqan na Injiniya Sadiq Muktar da Laila Adam Madawa, wanda aka yi a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Babu shakka wannan ɗaurin aure an yi shi dubban al'umma sun halatta, inda mai shari'a ke ta gaisa da al'umma dangane da gagarin biki da aka yi.
Ya aminiyata, farin cikin ki ba za ya zama kuka ba.
Farin ciki na abin yabo na, inda muna tare ba za ka ƙara kunci ba. Ba za ka ƙara kunci ba.
Ni fa zuciyata ta amsa kiranki, hankalinki kwantar zan zo na kula ki. Yamma kudu arewa zan yo gadinki, sanyo idonki nan ni ne alkhairinki. Ni ɗalibinki ne sanya ni a ajinki, tunda ƙugiya ta jawo ni kawai sai na zo. Sai na zo.
Mataimakin gwamnan jihar Kano shi ma ya halarci wannan gagarumin daban-daban, baƙi daban-daban da suka zo daga sassan wurare daban-daban.
Rana farin wata kai ne farin gani.
Ga dai da wannan ɗaurin aure ya kasance a wannan masallaci na Alfurqan a birnin Kano.
Kana cikin jikina kai ne cikin jini. Ni fa hankali na baya zuwa wajen wani tun daga ka.
Daga bisani kuma za ku kalli yadda muka tattauna da mutane daban-daban a wannan waje. Dubban al'umma kuke kallo, inda bayan kammala wannan ɗaurin aure da aka yi a wannan masallaci dangane da wannan gagarin biki da aka yi na Injiniya Sadiq Muktar da Laila Adam Madawa a wannan masallaci, babu shakka yanzu kuma za ku kalli yadda muka tattauna da mutane daban-daban, 'yan uwa da abokan arziki, dangane da wannan biki a wannan rana.
Bismillah sami alaihi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da farko ina yi wa shi uban ango da amarya murnar wannan babban al'amari da ya faru ga 'ya'yansu. Allah ya sa albarka, Allah ya ba da zama lafiya, Allah ya ba da zuriya ɗayi ba. Waɗanda suka zo na gida da na nesa, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba da ladan zumunci, ko kuma da ke ta ƙoƙarin wannan abun, Allah ya inganta ayyukanku, Allah ya sa albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Salamu.
Ya zaunar da su lafiya. Abin zamantakewa aure dama haƙuri ne. To muna wannan 'ya'ya namu nasiha cewa su haƙuri da junansu, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Eh, babban jan hankalin ai shine dama su ɗora ibada da suka gani wajen iyayen suke yi da kuma haƙuri. A yi ibada, a ji tsoron Allah, a yabi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mu nasihan mu gare su. Mun gode. Mun gode.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah ya sa wannan aure albarka, Allah ya ba su zama lafiya. Allah Ubangiji ya sa abokan arzikin juna ne, Allah ya ba da zuriya ɗayyiba. Duk wata fitina zahira da bayan Allah ya kaɗe musu.
Alhamdulillah, abin da zan yi addu'a ce zan yi ga ma'aurata da suka samu shiga cikin wannan layi na ibada, domin aure ibada ne. Muna musu kyakkyawan fatan alkhairi. Shi wannan ango da ya samu amarya, Allah ya sa ya riƙe ta amana, ita ma da ta aure shi, Allah ya ba ta ikon riƙe amana da biyayya a gare shi.
Assalamu alaikum. Sunana Isiyaku Ibrahim. A mune wa wannan ma'aurata fatan alkhairi. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya tabbatar musu da alkhairi. Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, alhamdulillah, taro kam ya taro, kuma yan uwa da abokan arzika duk sun samu halarta. To muna wa Allah godiya ga dukkan wanda Allah ba shi ikon zuwa, Allah saka alkhairi, wanda kuma bai samu damar ikon shi ba, Allah saka alkhairi da ladan niyya.
Sunana Habibu Galadima Goron Dutse. To wannan ɗaurin aure sai dai mu ce mune wa Subhanahu wata'ala godiya da dukkanin al'ummar da suka samu halartar wannan ɗaurin aure. Saboda babu abin da za mu ce da mutane sai dai mu gode musu, mu gode musu irin karɓar kira da suka yi na wannan ɗaurin aure. Su kuma wayannan yara da aka yi musu ɗaurin aure, Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo zuri'a ɗayyaba.
Rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A matsayina na yayan na kanin mahaifin shi ango, ina yi masa fatan alheri da fatan Allah ya ba su zama lafiya. Kuma abin da za a ce shi aure an ce zo mu saba ne zo mu bata, dole sai an yi haƙuri da juna. Ba ma shi ango dole ya haƙuri ya jure da dauriya. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya zuwa ne.
Na aurar da namiji guda ɗaya. Fatan alheri za mu yi masa. Allah ya sa ya zauna da shi wannan. Yauwa, nasihan da zan masa shine kamar inda malamai suka faɗa. Abubuwan da aka zo aka yi ya duba. Iyaye sun sha wahala. Duk wani abu da aka yi saboda shi aka yi. Kashe kuɗi da wasu abubuwa da mahaifin ya yi da sauransu a kansa ne. Yarinya kuma dole sai ya haƙuri da ita. Don mu mun zauna sama da shekara 25 da mace. Mun san wace ce mace. Saboda haka shi yanzu ya zo ya hau kan wannan abu.
Ali Muhammad Ɗandago. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A wannan ɗaurin aure na ɗana ne ni, alhamdulillah ɗana ne. Na'am? Eh, ina taya murna ga ainihin babanta, babansa shi a Muntari mai shari'a da ni matsayin abokinsa ne. Alhamdulillah, Allah sanya alheri. Masha Allah.
Sunana Abubakar Aminu Ahmad, yauwa Sadiq kenan. To alhamdulillah muna farin ciki da wannan ɗaurin aure, da wannan shine farko da mai shari'a ya aurar da ɗansa, wanda shine farkon aurar da zuri'a tasa. To Allah ta'ala ya ba su zaman lafiya, Allah ya sanya alkhairi, Sadiq Allah ya sanya masa albarka a cikin wannan aure.
Allah barakatuh. Sunana Aminu Musa Garba Ɗandago. Ni ina farin ciki, yawwa, ina magana, ina farin cikin ɗaurin auren mai shari'a ɗansa da ya aure. Wannan shine aurensa na farko da ya aurar da ɗansa zuri'arsa. Ina mai fatan alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ka zuri'a ɗayyiba.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Muna farin ciki da wannan ɗaurin aure da aka yi na Sadiq Muktar Garba, wanda shine ɗaurin aure na farko da ya fara aurar da zuriyarsa. Muna farin ciki kuma muna godiya da duk wanda suka halarci wannan taro. Muna godiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Alhamdulillah.
Farin ciki ga ɗaurin auren Sadiq da aka yi a yau. Muna fata Allah ya ba su zaman lafiya, da kuma a samu zuri'a mai albarka, mai albarka. Masha Allah, Allah sanya.
Kuma ƙani a wurin uban wannan yaron da aka ɗaura aure, fatan Allah ya riƙa, Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Fatan mu Allah ya sa su riƙi abin a matsayin ibada.
Wasu ba, to kai ma za ka ga akwai naka wasu gidajen. Kuma mutum daga ƙarshe zai haifi ɗiya mace, shi ma kuma dole ne za ta yi ma wani abin da wata ta zo tana mai. To dole sai mutum ya riga ya zama mai babban mutum. Da ba a yin haƙuri da duk abin da mace ta yi maka, to da mu kanmu iyayenmu da ba su yi lasting sun zauna da iyayenmu maza ba.
Haka dai abun yake a wajen gudanar da walima wanda al'umma suka haɗu domin walimar wannan biki na wato Sadiq Injiniya Sadiq da Muktar Mai Shari'a da kuma Laila Adam Madawa. Babu shakka kuna iya kallon mutane gurin gabatar da wannan walima. Ga hira da muka yi da wasu a wannan wajen suma.
Sunana Gwani Nura, na zo daga Maiduguri. Alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Daman abin da muka zata ne, don mai shari'a na jama'a ne. Saboda haka duk wanda ya zo wannan guri muna masa fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan aure. Yadda muka zo kuma lafiya, kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya.
Alaikum. Mai magana Sani Suleiman Tafida. To kuma wannan aure yau da Allah ya nuna mana na Sadiq, ba abin da za mu ce sai fata alheri. Ni a matsayina na abokin baban shi kuma mai gida gaba ɗaya. Sannan da babar tashi ma duk dai ana tare gaba ɗaya for long. To Allah ya sa musu albarka.
Allah ya sa a samu zuriya ɗaya ba. Amin amin insha Allah.
Sunana Isiyak Ahmed, jiha na Kaduna State ne, karman hukuma na Sanga ne. Gaskiya ba abin da zan ce game da wannan auren sai zan ce number one, ina fatan alheri yanda kowane wanda aka gayyace shi da wanda ba gayyace shi ba lafiya ya zo, Allah Ubangiji ya mayar da shi gidansa lafiya. Ni mai magana daga na tsallake jihohi sun kai kaman guda uku kafin na zo jihar Kano domin wannan auren. Wannan Sadiq ɗin ina ga kamar ni ɗansa ne, tunda mahaifinsa abokina ne wanda yana ma aiki a Lagos. Ni na yi sanadin an ɗaga shi daga Lagos zuwa Bauchi. So ina mai fatan alheri. Kuma shi aure ana ta maganan aure, aure haƙuri ne, shine aure. So in aka ce zo mu zo na zo mu saba ne. So ya zama mai haƙuri kamar mahaifinsa, saboda mahaifinsa ko ka ɓata mai rai zai yi dariya. A cikin dariyan za ka gan kamar ba komai. So Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.
A cewar mai shari'a lokacin da muka tattauna da shi dangane da wannan biki da al'umma suka zo daban-daban inda a gudanar da wannan walima a Tourist Camp. Muktar ya bayyana farin cikinsa dangane da wannan biki da ya gudana da kuma kowa da kowa da ya musu fatan alkhairi a gaba ɗayansu a wannan rana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana mai shari'a Muntari Ɗandago. To, alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki da shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina mai matuƙar farin ciki da Allah ya kamu ya raya mu ya kamu wannan rana da ake ta jiranta. Kuma alhamdulillah mutane sun yi ƙoƙari sun ansa kira sun zo. So ina godiya matuƙa ga duk wanda ya samu dama ya halarci wannan ɗaurin aure na ɗana. Ubangiji Allah ya maida kowa gida lafiya, kuma Allah ya saka kowa da alheri. Na gode.
Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya na gabatar. Sai mu ce a tare mu a wani shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ba za ka ƙara kunci ba.
Ni fa zuciyata ta amsa kiran.
MG Boy Recorder.
Aminiya ya aminiyata, farin cikin ki ba za ya zama